Sarkin watanni baya kai a ibada, domin ibada an kayo ka da lada, mun roƙi Allah dan ya bar.
Masu kallon mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Ramadan a garuruwanmu. Shirin Ramadan a garuruwanmu ko Ramadan a biranenmu shiri ne da yake tattauna yadda ake gudanar da wannan ibada ta azumi a garuruwa daban-daban da suke cikin wannan duniya. Shirin Ramadan a biranenmu yana tattauna yadda ake yin sahur da kuma buɗe baki da ma yadda ake gabatar da wunin azumi gaba ɗayan shi a garuruwa daban-daban na duniya. A yau a cikin shirin za mu tattara kayanmu ne mu koma Bade Emirate ko kuma masarautar Bade da ke gabas maso arewacin Najeriya don mu ga yadda ake gudanar da al'adun azumi a can. Tare da ni domin tattauna shirin akwai Muhammad Hadi Muhammad Gashuwa. Malam Muhammad Hadi, barka da zuwa wannan fili.
Barkanmu da zuwa, Malam Umar.
To, masu kallon mu, bari mu bi Muhammad Hadi Muhammad domin mu ji ya ake gabatar da watan azumin watan Ramadana a wannan masarauta tasu. Amma kafin nan bari mu je faɗa mana mecece Bade Emirate ɗin kafin mu yi nisa. Malam Muhammad, da ni da masu kallo za mu so mu fara jin wai in an ce Bade Emirate, ina ne Bade Emirate, mecece Bade Emirate, wa'anne garuruwa ne suka haɗu suka yi Bade Emirate?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وآله وصحبه ومن اتبعه بالإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Alhamdulillah, ina gode ma Allah da ya kamu wannan rana mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya bamu ladan ibadarmu. Idan aka ce masarautar Bade, asali masarauta ce da take a jihar Yoben, Najeriya, wanda take a arewacin jihar. Wanda farko masarautar kuma tana garin Gogaram ne. Sannan daga baya kuma sai ta taso ta dawo cikin Fadar masarautar a da tana Gogaram, yanzu kuma ta dawo, ta taso ta dawo cikin garin Gashuwa.
Wato ita fadar masarautar.
Haliyan sannan garuruwan da suke ƙarƙashin masarauta, saboda suna da yawa, kamar idan ka kewayo tun daga gefen, ina zan ce maka, Jakusko, ka yo baya ka shigo waɗannan garuruwan su Amshi.
Ita kanta Jakuskun tana cikin
Duk yankin Bade Emirate ne, tunda Emirate Bade duk gaba ɗaya suna ƙarƙashin Bade Emirate ne. Sannan in ka shiga ciki akwai irin su Amshi, waɗannan garuruwan, da irin su, me zan ce maka, Karage, da irin su Daciya, da dai garuruwa da yawa haka a ciki waɗanda duk suna ƙarƙashin wannan masarauta.
To Malam Muhammad, abin da yasa muke son mu duba
Amma yanzu haliyan muƙirrinta inda take masarauta yanzu hali yana cikin Gashuwa.
Watan fadar masarautar.
Fadar masarauta yanzu yana cikin Gashuwa.
tana garin Gashuwa. Kamar ma za a iya cewa Gashuwa ita ce babban gari a masarautar.
Yawwa. Alhamdulillah, ita ce babban gari a masarautar.
Abin da shirinmu na Ramadan a garuruwanmu zai duba a wannan zama shine yanda ake gudanar da azumi a masarautar Bade. Amma kafin nan ya kamata mu ji wa'anne irin ƙabilu ne suke zaune a Bade.
To, alhamdulillah, shi ƙabilun da suke zaune a Bade, a yankin masarautar Bade, na farko ka ɗauki su ita kanta ƙabilar Bade. Bayan ƙabilar Bade, Yawwa, shine da wasu zai a ce Badawa.
Su ne Hausa suke cewa Badawa.
Sannan kuma akwai wani nau'i na bare-bari, Mangawa kenan. Saboda su ma ka san duk jinsi ne na bare-bari.
Tun da bare barin ka ɗauko su kusan ƙabilu ne.
Yawwa.
A ƙabila ce da take da wajen gida bakwai ko?
Yawwa.
Suwurti, Bade, Manga da sauransu.
To kamar da Kanu abin nan, Kanumbu da sauransu haka.
Kanu,
To su ma Mangawa wani nau'i ne na ciki da suke su ma zaune a wannan cikin wannan garin. Sannan bayan haka akwai Hausawa. Su kuma Hausawa zan iya ce maka bi mukhtalifil anwa.
Akwai Kanawa, Sakkwatawa, Haɗejawa.
Za ka iya samun yawwa kowane kalan Bahaushe dai da yake Najeriya, ba na tunanin insha Allah ba za a rasa ba. Ka kama daga kan Haɗejawa, ka ce Auyakawa, ka tafi Kanawa, Zamfarawa, Sakkwatawa, Kabawa da kuma Daurawa da Katsinawa da kuma sauran dai Hausa da ka sani, Gobirawa da sauransu gaba ɗaya. To babu wani nau'i na Bahaushe da ba za ka same shi a cikin wannan masarauta ba, saboda mantika ce, ko in ce maka yanki ne, masarauta ce wanda alhamdulillahi Allah mata ni'imomi kala daban-daban.
Ƙwarai da gaske.
Na farko dai harakar kasuwanci tana fi tafiya sosai a wajen, sannan kuma abin da ya shafi ƙasa ta zira'a, shuka, Allah kuma ya sama wajen albarka sosai da sauransu. To dalilin haka shiga da fice wannan wajen baya yankewa, za ka iya samun kowanne.
Na'am. Gaskiya ne. To yanzu sai
Sannan kuma bayan haka tarihin wajen tun a da akwai wanda za ka iya samun su 'yan kasuwa ne sun zo, akwai wanda kuma karatu ne da sauransu yake kama mutum har ya zauna irin nan. Kamar Hausawa nake magana kenan da sauransu.
Wanda an zo karatun Ƙur'ani tun da yankin gabas maso arewa ya shahara da haddan Ƙur'ani.
Eh, wani kuma yauwa ake shigowa, eh, wani kuma dama kasuwanci ya zo da kuma sauransu dai ba za a rasa abubuwa.
Ga kamun kifi da ya shahara a wajen tun da kuna da wani ruwa da ruwan Lake Chad.
Yauwa, to kaga kamun kifi da shi, wato akan iya samun mutane tun daga Kebbi da sauransu taso su zo har wannan wajen da kuma yankin ƙasar Haɗeja.
Mm.
Musamman waɗannan su ne masu kamun kifi da suka shahara a cikin wannan yankin.
Mm. Mm. To wannan ya sa muka zaɓi masarautar Bade a matsayin wajen da za mu yaɗa zango a cikin wannan shiri na Ramadan a biranenmu.
Mm. Eh, gaskiya yana da kyau. Mm.
Malam Muhammadu, idan aka ce azumi ya kusan kamawa, waɗanne irin shirye-shirye ne ake yi a wannan masarauta ta Bade domin tarban azumi?
Mm. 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 Ah, alhamdulillah. Wato abin da ya shafi shirye-shirye, wato za ka iya gani a yanzu gaskiya akwai cikakken bambancin da ake samu tsakanin birane da kuma ƙauyuka.
Mm. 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 Mm.
Yanzu a masarautar Bade abin da za ka same shi a cikin garin Gashuwa ba shine za ka samu a cikin ƙauyuka ba, na abin da ya shafi taƙalid haka na me zan ce maka shirye-shirye, yauwa, yauwa, bai zama dole ya zamo daidai ba.
Mm. Shirye-shirye. Mm. Haɗa kayan abincin da za a yi amfani da su da sauransu.
Akwai abin da wanda za ka samu a yanzu ya riga ya zama al'ada ɗaya gaba ɗaya.
Mm.
Amma dai shirin farko zan iya ce maka kunu, saboda shi kunu.
Mm. A'a, to ai ba mu zo kan abin buɗe baki yanda ake tarban, misali abin da ake yin kunu da shi.
Yauwa, okay, to tarban azumi a duk lokacin da aka ce azumi ya riga ya zo ana tunanin jibi ne ko yau, to akan fara irin shirya abun dai na farko hatsi ya fi komai shigewa gaba.
Mm, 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 mm. Yawwa.
Yauwa, hatsi kusan shine komai saboda da shi ake kunu, wasu kuma sukan iya da shi ake tuwo.
Mm. Na'am.
To kaga akan iya aiki biyu da shi. Wa in kana za ka samu wanda a'a suna kunu da shi ne, amma tuwo akan iya samun wani abu daban.
Ko masara ko shinkafa tun da wajen ya shahara da noman shinkafa.
Yauwa, ko masara ko shinkafa, yauwa. To musamman ma a yanzu idan a cikin gari ne za ka iya samun wasu suna yin tuwon na hatsi, wasu kuma suna yin tuwo na shinkafa, amma kunu kaga zai kasance gaba ɗaya.
Mm. Don haka babban tanadi na farko shine tanada hatsi.
Saboda haka tanadin hatsi.
Mm.
Sannan wannan hatsin akwai waɗanda suke yin koko, akwai waɗanda kuma suna tanadin hatsi don yin kunu.
Mm. Mm. Mm.
Masu tanadin hatsi don yin koko sukan jiƙa hatsi, ya jiƙa a ba wa yara su kai shi inji a je a niƙa a zo a tace saboda wannan ƙulle na kokon.
Mm. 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 Niƙa shin za a ɗan jiƙa shi ne awa ko kuma dai awanni ko kwana ma?
A'a, ina ya in akwai jibi wani za a jiƙa shi a yau ne, ko kuma in akwai gobe a jiƙa shi a yau.
To fa. Ka ce dai kunun shekaran jiya ake sha.
Masala. A'a kai da Allah.
A to ina nufin jiƙon shekaran jiya to.
Idan yauwa, to idan aka jiƙa shi sannan daga baya bayan ya jiƙa sai a ba wa yara su je su kai shi niƙo.
Mm. Na'am.
Kamar yadda ake niƙa markaɗe haka ake yin shi.
Mm. Na'am.
Idan aka niƙa shi sai a zo a dawo da shi cikin gida.
Mm.
Mata su kuma sai su ɗauki akwai wani abu haka za a gan shi kaman maregi, kaman ɗan yadi haka irin ko ɗan kwali shigen haka yake.
Maregi amma mm, mm, da shi ake tata mataci.
Sai garshi za su tace. Idan suka tace wannan ruwan zai kwanta, tsaki abun nan ɗin kokon zai kwanta.
Mm. Ƙullu. Ƙasara kenan kuke.
Yauwa, yauwa, ƙullu akwai masu kiran shi da ƙullu, akwai masu kiran shi da gasara.
Mm. Mm.
Za ta kwanta to masu yin koko wannan za su dinga ɗiba suna yin koko. Wani zai iya wanda zai yi sati, wani zai wanda sati biyu in ya ƙare kuma kafin ya je ƙarshe sai ya ƙara jiƙa wani.
Abin da yana kama da kamu na zamani kenan.
Ya danganta kamu. Wasu kuma normal kunu ne baya buƙatan sai an yi wani tanadin shi abun nan.
Mm. Mm.
A kowane lokaci akan iya ɗibar hatsi kuma a yi da shi.
To yanzu bari in mun zo batun buɗe baki sai ƙara magana akan kununuwan da kuke da.
To.
Mu dawo mu shiga kai tsaye batun sahur bayan an ga wata an tabbatar yau za a tashi da azumi.
Mm. Mm.
Mutanen Kano masarautar Bade al'adar su gaba ɗayan su kala ɗaya ce wajen sahur ko kuma ana ɗan samun bambanci? Idan ana samun bambanci ya abin yake?
Ah, alhamdulillah. Wato abin da ya shafi sahur,
Mm.
akwai wanda kawai asali dai tuwo aka fi ci.
Mm.
Tuwo sawa'an tuwon hatsi ne ko kuma tuwon shinkafa ne ko kuma kowane iri, wani kuma zai ci shinkafar kanta.
Mm. Mhm.
Eh, amma dai a asali akwai wanda tuwo aka fi ci.
Mm. Mm.
Sannan ba za ka rasa mutane nadir ba irin kaɗan dai haka wanda ka samu wanda Yake shan kunu ya kwanta, wani fura, wanda dai wani abu wanda ba zai ci wani abinci ba haka.
Mm.
To ana samun su amma su ne kaɗan masu yin wannan.
Mm. Na'am.
An fi yin dai tuwo, eh, wajen sahur.
Mm. Gaskiya ne. To tuwon, mhm.
Sannan kuma, eh, ina jin ka.
Ina jin ka, ina jin. To tuwon akan yi shi ne da daddare a ajiye ko kuma dai sai in an tashi sahur ake yin shi?
Yauwa, ya danganta. Waɗansu sukan iya yi da daddare su rufe shi da asuba a ci. Waɗansu kuma a'a, sukan iya,
Kamar su masu ƙasa kenan ba ka san kiran sunansu Badawa, su ne ba sa cin kwanan nan ko kuma?
a'a, ya danganta.
Mhm.
Saboda al'adan da yake cikin gari ba akwai al'adan da ya riga ya cakuɗe.
Mm.
Kawai da kowa da kowa al'ada ɗaya ce ta Madina. Ka gane cikin Gashuwa.
Mm.
Amma a ƙauyuka bai zama dole ka samu wannan ba.
Mm.
Saboda ƙauyuka sun fi riƙo da al'ada fiye da cikin birni.
Mm. Mm.
Shi ne abin da nake so in kai ka.
Na'am.
Ka gane? To dalilin haka kaman a cikin birni ina ma za ka iya samun waɗanda a'a za su ci tuwo, wani kawai shinkafa zai ci da sauransu.
Mm. Mm.
To amma a ƙauyuka za ka samu masu yin amfani da tuwon su suka fi yawa fiye masu amfani da sauran tuwo da shinkafa da sauransu a ƙauyuka.
Mm. A cikin birni. Mm.
Sannan kuma kamar yadda tambayar ka yanda ake tashi sahur da sauransu.
Mm.
To shi abin da ya shafi tada mutane ko ba shine na ji ka yi tsoka ne ba?
Kafin batun yin abincin sahur ɗin, masu bari sai dare ya yi gab da za a ci sahur tukuna su tashi su yi abincin, ka ce akwai mutanen da suke yi.
Hmm. Yauwa, akwai wanda suna yin abinci ne
Mm.
miya da daddare,
Mhm.
da asuba kuma su yi abinci, su yi tuwo.
Mm, su yi tuwo.
Akwai waɗanda kuma saboda raba aiki.
Mm. Mm.
Akwai waɗanda kuma a'a za su yi shi ne gaba ɗaya da asuba.
Mm, gaskiya ne.
Eh.
To Muhammadu, sai mu dawo batun yadda ake tada mutane yau in ba sa'a ba sai na ƙure ya kawo min yarukan ku da kuke yi in kun je tada mutane.
Eh, kawai. Saboda idan ba haka ba kada irin ku su makara ba.
Kar a kadda gwagware su makara, mu kan ai muna da masu tada mu.
To, ni cewa na yi kada irin ku su makara, ban kama suna ba.
Yauwa, to ya ake yi wajen tada mutane?
Eh. To alhamdulillah, wajen tada mutane akwai mutane waɗanda za ka samu su muhsinin ne.
Mm.
Bi ma'ana suna yi ne kawai ba don a ba su wani abu ba, suna yi ne don Allah.
Mm.
Kamar yadda ka sani dai watan azumi wata ne wanda kowa yana son dai a ce ga wani abu da ya samu ya kusanci Allah da shi ta kowane ɓangare za ka yi ƙoƙari.
Ya kusanci Allah da shi. Mm.
To akwai wanda gaskiya suna ɗaukan wannan aikin aiki ne wanda kuma suna da itikadi za su samu lada a kan shi Ubangiji. Allah ya saka musu da alheri.
Mm.
Sukan tashi, za ka iya samun matasa, wasu za ka iya samu dattijai a cikin unguwa.
Mm.
Suna wani ma ba unguwa ba, zai iya tashi daga wani unguwa yana yawo.
Mm.
Wani za ka samu yana kiɗa, yana cewa a tashi lokaci yayi, a tashi kada a makara.
Me suke yi yauwa? Mm.
A tashi lokaci yayi, a tashi kada a makara. Wani kuma za ka samu har wani waƙe yake haka bai gidan ce maka kamar madih. Haka za ka samu yana yi kamar madih.
Mm. Mm.
Haka yana kewaya unguwanni da sauransu.
Na'am.
Wani ma yakan iya idan an zo daidai inda ya san wani a wajen yakan iya ambaton sunan shi.
Mm. To kafin mu je ga inda ake ambaton sunan mutane, bari mu je mu ɗan ji waya sai mu dawo.
Eh. To.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Dan rage sautin akwatin talabijin ɗin naka sannan kuma ka ji mu ta waya sai mu ma mu ji ka da kyau mu yi magana. Ka saurare mu ta waya ne gaba ɗaya, yanzu za ka riƙa jin maganar mu in kai haka. Na'am. Wato malami da ya bugo waya, na so a ce kana jin mu ta waya ne kamar muna waya mu da kai, ba sai ka ji mu ta TV ba. To gaskiya dai wannan ba ma jin sautin shi ma kusan yanzu gaba ɗaya, kasantuwan yana ƙoƙarin sai ya ji mu ta talabijin. Bari in dawo gare ka, kake ce min masu tada mutanen naku akwai masu karambani. Idan ka biyo gidan Muhammadu Hadi tunda ka san shi sai ka fara goro na.
Yauwa. Yauwa, kamar yanzu kai ɗin ne da ya biyo ta wajenka, yauwa zai iya ambaton ka Umar Alhaji Yusuf Doron Baga Borno.
Na. Wane.
Kaga
Wannan kuma ai ni kake ma terere a cikin TV.
yauwa, ya ambaci sunanka ya kira ka da gwauro.
Yauwa. Mm.
To wasu za su ji.
Mm.
Sannan kuma alhamdulillah a yanzu masu ladanai masu kiran sallah su ma sun ba da dauri kaso mafi tsoka zan ce a cikin tada mutane.
Mm.
Saboda a duk lokacin da suka yi kiran farko to da yawa mutane sukan tashi a wannan lokacin.
Mm.
Eh, kaga an samu ta'awun kenan.
Gaskiya ne.
Waɗancan suna kira su aikinsu ne tadda mutane, waɗannan kuma yanzu da yake masallatai alhamdulillah safika ta yawaita, tun da aka kira ana tashi.
Mm.
Gaskiya ne.
Eh, amma irin waɗancan, waɗannan safiƙu sun fi tasiri a cikin birane.
Mm. Mm.
Masu ƙira su kuma tashi sun yi mai sun fi menene tasiri a sauran ƙauyuka.
Mm. Masu bi har da kiran suna. Dama kuma ai a ƙauye ne ma hankali zai ɗauka.
Eh, masu bi da kiransa.
Yanzu misali muka ɗauki irin Gashuwarka, anguwa ɗaya kaɗai sai ka ga baka ma san wani ba.
Yauwa, yauwa, yauwa. Sannan kuma yanzu cikin birni azumi za ka samu har kusan safe akwai inda za ka je ba wai za ka ga irin sawu ya ɗauke cat ɗin nan ba ne ba har safe.
Ka gani? Mm. Ba bacci ake yi. Can akwai wata unguwa bayan kwalej da muka taɓa zuwa mai ɗan sauran nan haka nan.
Dole. A kai da Allah ba hankula.
A to shi kenan kan faɗa.
Eh to in ka ce sauro ma ai ba wani abu ne, kogi ne kuma kogi ka ga ni'ima ce ai.
Ka ga nan misali kusan kwana ne ina jin ƙarar motoci da waye da sauransu, ba ma azumi ba ne.
Eh,
Suna ta wucewa haka ana ta zirga-zirga wanda ma ba lalle ba ne ka yi wani isasshen bacci in kana kan hanya da sauransu.
eh. Allah sarki.
To Malam Muhammad, batun tada mutane kenan.
Mm,
Kafin mu ji abin da manya suke idan gari ya waye, masu gonar shinkafa, masu kama kifi, kai tsaye za mu zo cikin daren kwanakan tashe.
mm, mm, mm,
Mu ɗan tuna baya kaɗan sannan ko mu ji ya ake gudanar da tashe a wannan masarauta taku, musamman cikin garin ka na Gashuwa da sauran garuruwa.
mm, mm.
Yaya ake al'adun tashe, yaushe ake fara tashe, wa'inne irin tasussuka ne ake yi?
To alhamdulillah. Allah ya saka da alheri Malam Umar.
Na'am.
Shi tashe kamar dai yanda ka sani ne abin da na sani abin da sauran al'umma suka sani.
Mm.
Tashe ya kasu kaso biyu.
Na'am.
Akwai ko kuma in ce masu yin shi kashi biyu.
Mhm.
Za ka yi samu akwai wanda mata suke yi, akwai waɗanda kuma mazan ne kan suke yi.
Na'am.
Akwai wanda kuma yara.
Amma duka yara? Mm.
Eh.
Ka san a irin su Kebbi ina jin har manyan mutane suna tashe. Ranar Malam Aminu ya ji kunya bai faɗa ba, za ka tadda samari 'yan shekaru 20, 30 suna tashe a bakin shaguna.
Eh,
Amma yanzu kafin mu zo mu ji yanda yara suke tashe, bari mu koma mu ɗan ji ko mutum ɗaya ne akan layi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wa muke tare da shi kuma daga wane gari?
Shu'aibu Abdullahi
Malam Shu'aibu Abdullahi
Kofan Niger State.
daga Niger State.
Daga Kofanci, Niger State.
To Malam Shu'aibu Abdullahi, ko za ka ɗan rage sautin akwatin TV ka sai mu ma mu ji ka da kyau sannan ka ji mu ta waya haka.
Eh, na ce ba. Eh, na ce ina ɗaya daga cikin mambobin ku kuma ina jin daɗin shirye gudanar.
Yauwa. To yayi kyau.
Hello.
Halo, muna jin ka, muna jin ka.
Eh, lallai mu ma nan muna da waɗanda suke da wannan na tayar da mutane lokacin sahur.
Mm.
Kuma gaskiya muna gode musu sosai sun kuma sama da su muna makara.
Alhamdulillah. Manyan mutane ne suke tadawa a nan garin naku ko dai yara ne masu ɗaukan ganguna suna bugawa, ko duka biyu akwai?
A gaskiya akwai yara ƙanana kuma akwai manya.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya muna musu godiya, Allah ya saka musu da.
To alhamdulillah. To malam, ban san na manta sunan garin naka da ka faɗa, amma na san jihar Neja ne. Wani abu ne aka fi yin sahur da shi?
Eh, gaskiya muna mun fi sahur ne da tuwon masa.
Tuwon masara.
Eh, Allah.
To yayi kyau, yayi kyau sosai gaskiya.
Da kuma in ya sauka mukan samu amala hakan nan saboda muna
Na'am.
in amala ta samu so amala ɗin, amma duk gaskiya tana da wuyar samuwa nan.
Na'am, yayi, yayi. Har da amala akwai masu yin sahur da ita kenan a can.
Na?
Ka ce amala ko akwai masu yi da amala in na fahimce ka?
Eh, ƙwarai kuwa, akwai masu yi da amala.
Allah mai, Allah mai iko lalle fa Allah ɗaya gari banban.
Na.
To Malam Shu'aibu Abdullahi, mun gode sosai, bari mu sake zuwa ga wani malamin na gaba. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To ina jin shi wannan kiran har ya katse. Malam Muhammad Hadi, na dawo gare ka, mun zo batun tashi.
mm.
Kake cewa masu tashi a wajen ku sun kasu kashi biyu, akwai yara mata da suke shiga cikin gidaje suna yin tashi, sannan akwai yara maza.
Eh, akwai yara mata akwai kuma yara maza.
Sai nake maka ƙari da cewa akwai wasu wajaje musamman garin su Malam Aminu da yake faɗa mana Kebbi cewa manyan mutane suna yin tashi, amma wajen manyan mutane suke zuwa ba cikin gida suke shiga ba saboda sun girma.
Eh. Eh, eh. Ok, wato dai na manya wajen manya na yara ko su shiga.
Eh, to duk da haka zan ƙara baka haƙuri kafin ka amsa min shi ita wannan tambaya, za mu je hutun rabin lokaci.
Eh, mm. Okay. Okay.
Idan muka dawo sai ka amsa mana ita.
Kana sauraro.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.
رمضان، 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 رمضان يا رمضان، رمضان.
Wannan darasi yana da matuƙar mahimmanci. Mahimmancin shi kusan in ce bai gaza a mahimmancin kowane irin abu ba, sai ma a ce ya ɗora a kan shi. Domin darasi ne wanda zai magana akan wata baiwa da Allah Maɗaukin Sarki yawa halittunsa, wanda a duk abin da Allah Maɗaukin Sarki yake yi yakan bambanta wasu akan wasu. Amma babbar wannan baiwar ita ce bai bambanta wani akan wani ba akan wannan baiwa ɗin, shine lokaci. To wannan darasi, ya 'yan uwa masu daraja, yana da matuƙar muhimmanci, saboda Allah Maɗaukin Sarki ya rataya dukkan abin da mutum musulmi zai yi akan lokaci.
Masu kallon Afirka TV 3, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna muku lale marhabin da zuwan watan Ramadana mai albarka.
Ku zabura da ƙarfi sannan ku zunguri burki ku yada zango a tashar mu ta Afirka TV 3 domin fafatawa a fagen gasar musabakar Ramadan don ƙaruwar lahirarku da duniya.
Mun tanadar muku da gingima-gingiman kyaututtuka masu ƙayatarwa ga waɗanda suka yi nasarar lashe wannan gasa.
Kyaututtukan su ne kamar haka, tun daga na 10 har zuwa na 6, kowa yana da wato kyautar dalar Amurka 100-100 ga duk wanda ya nasara.
Wato wanda ya na biyar, wanda zai samu zunzurutun kuɗi har dala 200 na Amurka.
Wanda ya taka mataki na huɗu zai samu dalar Amurka 300 a matsayin kyauta.
Sai wanda ya nasarar zuwa na uku a wannan gasa zai dafe zunzurutun kuɗi har dala 400 na Amurka.
Wanda ya samu mataki na biyu zai cika aljihunsa da zunzurutun kuɗi dalar Amurka har 600.
Turƙa shi, yau ake gobe sai labari. Babban goro sai magogin ƙarfe, idan ana dara fidda uwa ake.
Gwarzo ko kuma zakaran gwajin dafi na wannan wato musabaka shine wanda ya yi nasarar yin tattaki ya taka matakin farko a wannan gasa. Wato zai samu tsabar kyauta ya kuma cika jakarsa da tsabar kuɗi har dalar Amurka 1,000.
Musabakar za ta riƙa zuwa muku ne a kullum da misalin ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 12 agogon Makkatul Mukarrama. Ku kasance da Ustaz Adam Sale Shekarau, wanda shine malamin da zai riƙa gabatar muku da wannan musabaka. Allah ya bawa mai rabo sa'a.
Allah ya ba mai rabo sa'a. Amin.
Amin. Masu kallon barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Ga waɗanda suka buɗe akwatunan talabijin ɗinsu a yanzu suka datsi shirin, muna kawo muku shirin Ramadan a biranenmu ne, wanda a wannan shiri muka gayyato muku ɗaya daga cikin wato mutanen masarautar Bade, Da ke gabas maso arewacin Najeriya, wato Muhammad Hadi Muhammad Gashuwa, domin mu tattauna yadda ake gudanar da azumi a garuruwansu. Kafin mu tafi rabin lokaci mun mai magana akan yadda ake tashe, zai fara bayani akan tashin kenan muka samu waya sai muka je rabin lokaci. Bari dai mu koma ga shi bakon namu don ku ji yadda ake gudanar da watan abubuwan watan Ramadana a masarautarsu. Malam Muhammad Hadi Gashuwa, ina ma marhabin mujaddadan.
Ma, mai barka da zuwa Malam Umar.
To kafin mu tafi rabin lokaci mun fara magana ne akan tashe a wannan masarauta ta inda kake cewa tashen ya kasu kashi biyu, akwai na yara mata akwai na yara maza.
Mm, mm,
Kai tsaye mu shiga guda ɗaya daga ciki, sannan tashen da kai ka fi riƙewa ko kuma kai ma ka fi da sauransu
mm. Ko to,
ko aka fi a gaban ka kana ji to.
Alhamdulillah. Tashe kamar yadda na gaya maka yara suna yi da maza da kuma mata. To nan maza yanzu wanda zan iya tuna maka shine zan iya ce maka akwai waɗanda suke danda dokin kara.
Ita kuma ya take?
Kara ne za a samu haka sai a ɗan yi mishi wani ɗan dabaru haka, sai a ɗan yi mishi wani ɗan igiya a ɗaura nan da nan haka za a sa mutum zai rataya shi ne ta ciki. Amma ka gan shi a haka,
Sai an mai wani abu kamar sange, wani rufi ko?
a in ka shiga ne ka rataye wannan icen ne a jiki ko ka rataye wannan karan a saman abun nan ɗinka saboda an mar maɗauri. To a lokacin ne sannan sai a kife maka.
Sai a kifa ma.
Idan aka ka ga
To amma an mun wayo fa. Ai na ɗauka sai an gama abin kamar gida tukunna ka shiga ciki.
a sannan sai a rurrufe ka ta ko'ina. Idan aka rufe ka kanka yana sama da rufi da komai.
Amma kai yana waje ko?
Wasu kan iya maka har da rawani da yadda ka ga wani abun nan. To amma a can ƙafa dokin na wahala ne don da sawun ka kake
Kake ta tsalle-tsalle.
kai ne kake tafiya da sawun ka kana gaba kana gaba.
Kamar akwai waƙa da ake ana wannan dandaɗin, ya ake, wace waƙa ce ake yi?
Wa, eh, da aka ji wasu suna zuwa ga danda dokin kara, doki mene ne itace ana ga danda maraba danda ana cewa dokin da waziri ya ba mu kyauta yauwa ga danda dokin kara.
Dokin kara ko dokin itace, ga danda dokin da waziri ya ba mu kyauta, ga danda. Ni na san ta amma yanda ake yi ne sai yanzu da ka faɗa na gano ashe sangen daga ba.
Wato abin da ya sa na fara tunawa da ita wani lokaci ina kan titi gaskiya muna yara sosai wanda ni ma a lokacin tunanin da nake hankali na bai fara kai mun gano cewar ba doki ba ne ba. To wasu sun biyo wucewa haka suka tarar da wani dattijo a ƙofar gida, da suka tarar da shi a ƙofar gida sai suke war tashe na danda da sauransu. To dattijon a lokacin da jimawa akwai abun nan fitila a hannun shi, tocila sai yake haska ƙasa ya ce ga ƙafafunka dai ina gani ka ce mun.
Torchlight, fitila hannu. Kai doki ne?
To wannan abun shine na fara tunawa da lokacin sai na fara gano ashe ba doki ba ne, mutum ne.
Mutum ne.
A wancan lokacin kenan muna yara sosai kankana.
To Malam Muhammad, sai mu zo batun tashen 'ya'ya mata, su ko me suka fi a wajen ku?
To mata akwai kalan tashen da suke amma ya so ya ɗan kwanta mun gaskiya.
Kwanta mu.
Amma dai zan iya ce maka
Ya yanayin shi, wani irin kaya suke sawa a jikinsu?
yanayinsu suna sa kaya normal kayansu na mata suke sawa.
To akwai guda ɗaya za ta zo tana sallah ana cewa, na san kusan shine tashen da ya shahara a wannan yankin namu, ko malama ga kuɗin toshi ba,
Yauwa alhamdulillah. Eh, har ma ba nan ba. Yauwa malama ga kuɗin toshi mene ne sai na yi sallah.
ba ni son kira sai na yi sallah, hankaɗa menene ki zuba mini haka dai.
Yau, yau to irin waɗannan dai tashen haka. Saboda duk dai abin da za su yi za ka ga abu ne wanda ya ɗan shafi abun nan ɗin mata haka. Eh, to za ka ga yauwa.
Ƙwarai da gaske irin mata suna kamar, amma fa kamar tashe na cewa mata suna magana a sallah, kuma kaga ai mata ba sa magana a sallah. Malam Muhammadu, za a iya musu gyara a nan ko?
To gaskiya, eh gaskiya a nan akwai gyara sosai. Akwai tufka da warwara.
To Malam Muhammad, bari mu shiga batun buɗe baki. Ka san muna ta ɗan tsatsallake ne mu kamo abubuwa daban-daban na shirin har mu zo inda ake da bambanci da kuma ban mamaki a cikin wato abin da ya shafi sahur ɗinku da buɗe baki.
Mm, eh, mm, mm,
Masarautar Bada ɗazu ka ce mana masarauta ce ta haɗa mutane tun daga masu garin Badawa kenan, ko in ce masu ƙasa, da kuma 'yan uwansu Mangawa, sai 'yan uwansu Hausawa da suke raye tare.
mm, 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 sauran, mm, mm, mm,
Idan aka ce lokacin buɗe baki ya yi, ya ake yin shirye-shiryen buɗe baki kan mu zo kan abincin buɗe bakin kanshi?
mm, mm,
Buɗe bakin nan fitowa ake a cikin jama'a, kowa yana yi shi kaɗai ne, a'a gida ake zaunawa da mata da yara, ko kuma ake buɗe baki a garuruwan wannan masarauta taku?
mhm. Wato abin da ya shafi buɗe baki ya danganta. Za ka samu akwai majority dai ana yin shi a waje ne a saman tituna saboda kuma manyan mutane Da kuma haka matasa samari sukan iya fitowa ko ne fito da abincin shi a zo a majalisa a zauna a yi buɗe baki.
Su manyan mutane kenan. Mm.
Akwai masu haka. Akwai waɗanda kuma suna shan ruwa a cikin gida. Nadir za ka samu mutane wanda suna aiki ko kuma 'yan kasuwa da sauransu wanda za su iya zuwa ƙuran lokaci.
Mm.
Mai yiwuwa idan ya fito daga wajen da zai fito ko ya ƙaraso a gajiye ko a makare, to yana zuwa zai wuce gida ya shirya ya fito wani aiki ne wannan da sauransu.
Mm. Ya riga ya makara. Mm. Au. Mm. Mm.
Wannan za ka samu amma su ne kaɗan.
Mm.
To sauran kuma abin da ya shafi shirye-shirye na abinci, daman akwai farko dai kamar yadda muka yi bayani akan kunu.
Mm.
Wani na sahun gaba ba ma a wannan yankin ba, ina ji mai yiwuwa har a wasu yankuna ma abin da ya shafi kunu za ka samu adi ne, birni da ƙauye abu ne wanda za ka iya samun shi.
Shi ne eh. Mm. Shi ne farko a buɗe baki.
Eh, sannan kuma sai sauran
Mm. To amma tsaya kan mi nisa ka ci kunu.
mm,
Idan muka haɗo ƙabilun nan Hausawan da Badawan ka dai wannan su ɗayan Mangawan ka ce musu kawai Kanuri ko ka ce musu Kanurai.
mm, kowane, kowane, ko to, to kowane ƙabila da ka sani yana amfani da kunu ta wannan ɓangaren.
Mhm. A ina nufin duk kunu kala ɗaya suke amfani da shi kunu kunu ko dai akwai ɗan bambanci?
Eh, to akwai bambanci amma bambancin gaskiya sai a ƙauye.
Mhm.
A yanzu ba zan iya cewa za a same shi a cikin birni ba.
Mhm.
Kaman dai majority mun sani Hausawa da sauransu dai ko kuma in ce maka bisifa amma dai kowa sani kunu kamar yadda muka akwai koko akwai kunu tun da farko.
Mhm. Mm.
Koko mun san yadda ake yin shi. Kunu yauwa.
Ko kuma ka bar shi a matsayin kunu ne, kullu ma shi.
To yanzu kunu kamar yadda ake yin shi akan yi da tsamiya.
Mm. Mhm.
Majority wannan shine abin da kowa ya sani.
To ai in haka ne cewa za ka yi akwai kunun tsamiya.
Yauwa to akwai kunun tsamiya.
To mu tsaya muna da kunun tsamiya a ba da sai mu je mu ji wani akan layi sai mu dawo.
Okay.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Malam, barka da aiki.
Yawwa, barka dai. Wa muke tare da shi kuma daga wacce ƙasa?
Eh, kuna magana da Baban Abba daga Najeriya.
To Malam Baban Abba daga Najeriya, Najeriya wacce jiha kake?
To jiha ta Zamfara.
To ka shigo mana a daidai Baban Abba.
Allah sarki.
A tambayar da za mu fara ma a cikin wannan shiri duk da mun riga mun zo batun buɗe baki ne.
Eh,
Waɗanne irin abinciccika ne aka yin buɗe baki da su nan jihar ka da Zamfara?
haka. To lalle ni ma dai kun zama a daidai saboda akwai wasu abincin da ji ana faɗi a wannan ƙasa ta wato Bade.
Mm.
Amma ban ji bakon ya ambace su ba.
Na'am.
Kamar ɗin su biski, lafir, kuma gaskiya a wanda yankin namu ba mu san wannan kalar abincin ba.
Mm. Eh,
Shin ba a sahur da su ne ko kuwa ba a buɗe baki da su ne? Wannan na farko kenan.
ɗaya. Mhm.
Sannan abu na biyu, ina son ba da takun mawa ce da ake al'adu na tare mu ma a namu yanki.
Yau wato al'adun tashe a yankin ku da kake son ba mu, shi wannan ya ce a yankin su maza da mata ne suke yin tashe yara ƙanana.
Eh,
Sai nake cewa al'adan yankin Kebbi, Sokoto, Zamfara manyan mutane suna yin tashe ko kuma samari.
haka. Eh,
Wani ƙarin haske zaka mana kan haka?
eh.
Ya suke yin tashen su sannan wane tashe ne yake jan hankali a wannan garuruwa?
Wato gaskiya suna ba da gaske ne, wato manyan mutane tashi sosai a wannan yankin kawai daga ambata wato kotu tana kenan.
Mm. Mm.
To wato yadda suke tashin za a ga bari fara daga yan mata su kan yadda suke yi. Za ka ga suna na tashe suna zuwa gida-gida, za ka ga an yi ga wacce ita ce matsayin mata, ga wani su ne matsayin miji, amma duka mata ne gaba ɗaya. Ita mace matsayin ne matsayin miji za a fi mata riga ne.
Mm. Mm. Mm.
Sai a zo ana wake ana waƙa haka, ana misali gajere gajere nawa gajere ɗan lele galele har ta saka ƙarshen waƙa ce.
Mm. Mm. Haka na kasan mijina ungo tuwon kacanye ungo horar kacanye ina tuna ya hankuri ka sana mi yankin ku ne ka san mu Najeriya ko ina muna da gida walla.
To abin da shafi kuma mutane to ba
Mhm.
haka sai ba ana alama ba. To sannan abin da shafi kuma manyan mutane za ka kuma a fita shi da ake yi bayan sallar isha'i, bayan tarawih jama'a.
Mm. Na'am.
Wannan galibi samari ke suke yi wanda ba su yi aure ba, suna shiga gida gida suna nasu tashe irin na su yi doki na kara kamar yadda ji bakon ku ya faɗa ran.
Mm. Danda kenan.
Wannan doki suna waƙa irin ku bani wuri in kawai danda ga danda dokin kara, haka dai suka ƙarshen waƙa da suke yi ba.
Mm.
Yau.
Gaskiya ne.
Sannan su kuma mutane ma'aurata na suke kuma su yan shekara 30, 40 har zuwa sama haka, tashen suna yi ne daga ƙarfe 3n dare zuwa ƙarfe 5 na asuba galibi.
Mm. Eh, ƙarfe 3n dare?
To wa za su gani, wa za su matashi?
Kwarai ku da gaske.
Wannan sai dai su bi gida gida.
A wannan take ana jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
To ta da mutane sahur kenan da kuma tashi.
Yawwa, kaga ana raya al'ada, sannan kuma ana tsara mutane daga bacci.
A na fahimta.
Sannan za ka ga mutum ya bar garin ma ya je har ƙauyen wasu ya je yana yi.
Allah mai iko.
Yawwa, to wannan dai na so na sa kuma su kira kada in ce lokacin gaba ɗaya ni ka.
Eh gaskiya yanzu ma abin da na so in ce ma kenan, za mu ɗan tsaida ka a nan sai mu ji wani akan layi. Mun gode sosai Baban Abba daga Zamfara. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV, wa muke da shi kuma akan layi?
To.
To wannan kira da alama ya katse, bari mu sake dawowa gare ka. Kafin in dawo mu ci gaba da Malam Aminu magana cewa a tashen da Malam Baban Abba yake cewa a tashen da mata suke yi ko akwai mace ta kwatanta ita namiji ce.
Mm. Ita ce namiji ɗaya kuma ta makwatanta.
Eh, sai tuna min da wani tashi da na ga yara suna yi tun fa muna yara, abin tun da can can da daɗewa.
Eh, eh.
Ka san a al'adar Malam Bahaushe da in an zo zance akwai ɗan kuɗin zance. Ka ɗauki ɗan sile, sile dai duk dai mun kashe shi ai kowa ya san sile.
Eh, ɗan wani abu kama da ɗan ihsani dai da ba za a rasa ba. Eh.
Eh, ɗan silen ka, ɗan sile biyun ka da sisi, in ka ɗan girma ma kana iya ba da sile 5 ko naira.
Mm. Eh.
Haka ne?
Wato daidai ƙarfin ka.
Yauwa, daidai ƙarfin ka.
Mm.
To mata sun riƙa yin tashe akan samarin da suke zuwa su yi zance sannan kuma su hana wannan kuɗin zancen.
Su ba da.
Alhali ita kuma yana ta sa a rai.
Wato,
Shine sai suke sai a sa ma ɗaya kayan maza. Ka gane? A sa mata da kayan maza da komai sai ta fara.
ina jin ka. Mm.
Duk da mun samu kira kai tsaye zan tsaye da wannan labarin nawa, in mun dawo daga kan layi sai in ƙarasa shi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wane ne kuma daga wace ƙasa?
Muhammad ne.
Muhammad, kai ma daga jihar Zamfaran Najeriya koko dai?
Muhammad ɗan Nijar mazauni Kamaru.
To Malam Muhammad daga ƙasar Kamaru yanzu kenan ka kira mu.
Eh.
Malam Muhammad, Kamaru cikin Yawunde koko Duwala koko Kusiri?
Cikin
Manduman.
Sambo.
To kuma kuna cikin Fulani kenan.
A'a, muna cikin dai muna cikin Bassanawa dai.
Muzugu. To lalle. To Malam Muhammad, nan garin da kake zaune ya ake gudanar da azumin Ramadana, kama daga sahur, wani irin abinci ne ake sahur da shi wannan gari naku?
To, ka san dai da yake nan muna cikin ba a ce ba nan ba kamar arewa ba ne.
Ƙabilu. Eh gaskiya akwai bambanci tabbas.
A nan muna safur haka da tuwo
Mm. Mm.
da shayi haka.
Mm. Na'am.
Eh, haka dai abubuwan da dai muke sahur da su a nan.
To Malam Muhammad, da yake su can su can arewa ne suke da hadda mutanen da ke da shanu da hillani da su nono da sauransu nan, amma ai kuna da 'yan kayan marmari itace ko hakan ga irin su ayaba, gwaiba.
Yawwa, da kayan marmari su banana, ayaba da sauransu dai haka akwai kayan marmari.
Eh yau eh yau wato to su wa'annan akwai su nan da yawa wannan yanki, tunda har ana ɗauka da nan ina jin akai su Bangi da sauransu. Akwai abin da ake buɗe baki da su cikin wa'annan abubuwan da Allah ya tsira nan garin wanda ake noma nan cikin garin.
To muna buɗe baki dai da ayaba haka da dabino wanda ake kawo mana daga arewa muna saya da shi muke buɗe baki.
Mm. Na'am. Na'am.
Sai ko da muke yi a nan.
Aiwa, na'am, lalle. Kasantuwar mutanen yankin nan su wasu ƙabilu ne na daban, ban san ko suna da al'adun tashe ba, musamman dai a arewan ne ake da yawan musulmai, ko ina ka bi zaka tadda irin al'adunmu ne na can Tawa ko Keta ko Maraɗi da sauransu ko Katsina ko Kano ko Kaduna. Amma nan al'adun sun ɗan bambanta. Tashe ya je musu na ana yi koko dai?
Ka ina nan ba a wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Malam Muhammadu, mun gode.
Saboda sai dai mu wa mu wa mu dai, sai dai mu wa mu tsakankanin mu juna na dai muke mai juna dai murna haka.
Na'am. Allah sarki. Na'am.
Allah mai iko, Allah mai iko. Lalle fa.
Ƙwarai kam. Ma ba kamar ta arewa ba.
Kai, mun gode. Ba eh, a can kan kaga ai shi da lardin arewa gaba ɗaya ana iya cewa ma duka sauran al'adun da ake ƙasa Hausa ana yin su nan har ma da ƙari.
Eh, yawwa, haka kam.
Ƙwarai da gaske, haka ne sosai. To mun gode ƙwarai da gaske Malam Muhammad da wannan gudunmawa da ka ba su a cikin shirin.
To, ma da mun gode, a huta laya.
Ya yi to ya yi kyau, mun gode ƙwarai da gaske, mun gode. Kafin mu samu wayar Malam Muhammad, ni nake magana akan wani tashi da na tuna, wannan tashin da in yaro ya zo zance bai samu ɗan abin da ya ba yarinya ba, to suna kwatanta wannan a cikin tashin su.
To habaici kenan.
Eh, yanda ake shi ne za ta zo ta ci kwalashi, duk da dai ba ɗabi'an malam Bahaushe bace ta ci kwalan namiji, ban san ko sai in sun gani a wasu wajaje ba.
Duk dai kuma an ce yara ne kuma ƙanƙana suke.
Yawwa, eh, to amma dai yarinta ce, abin da za ta fara cewa shine sai ka bani kuɗin zance na. Shi kuma gogon naka zai riƙa haka yana taɓa aljihuna, ya taɓa ne ya taɓa na cewa wallahi Allah bani da canji, da sai ka bani kuɗin zance na, ce na faɗa miki bani da canji. Haka za su yi ta yi.
To ba canji ya ɗauko gaba ɗaya ya bayar kawai ya haƙura.
Ai ma'ana babu kuɗin ne kwata-kwata.
Yauwa.
To Muhammad, a taƙaice ka yi mana magana cewa kuna da kunu kala daban-daban, akwai na tsamiya. Kafin waya ta shigo sai ka ɗan lissafa mana sauran an buɗe bakin, sai mu rufe shirin a haka.
Yauwa, to akwai kunun tsamiya sannan kuma akwai kunun goruba zan ce maka.
Wata daban kunun goruba?
Eh to amma kuma ya danganta, yanzu kunun goruba bai zama dole.
A'a, shi kenan, kakka ji kunya mana kai ko ai dan an ci ana kunun goruba a garinku.
Ai ba zancen wannan ci gaba ne ai.
Ya ake kunun goruba? Sai mu rufe shirin da shi.
Ci gaba ne ka ga wanda wani bai in ka gaya mashi ma ba zai yadda ba.
Eh, a gaskiya gaskiya ko ni na yi mamaki dai ana yayin kununnuwa a duniya, akwai marɗin, akwai na gyaɗa, amma ka bar na goruba.
Yauwa. Yauwa to ka ga yauwa to har yanzu wanda bai sani ba da sauran shi ya kamata ya kwashi kayan shi ya dira wannan yankin ya je ya ƙara ilimi sosai abin da ya shafi nau'i na kunu.
Mm. Mm. To ai ku kunun kanwa ya kamata ku tun da duk garin ku kanwa ne.
Wannan kuma wani ɓangare ka ƙara kaɗan daga cikin kuma ni'imar da Allah ya mana kenan.
Haba Gashuwa. Kanwar. In na fahimta kunun goruba, goruba ce ake amfani da ita a matsayin tsamiya kenan.
Yauwa, ita gorubar yanda dai ka ga ana jiƙa tsamiya a yi amfani da ita, to ita ma goruba ana masala ta kamar yanda aikin da tsamiya za ta yi irin shi ne ake yi da goruba.
Mm. Mm. Shi za ta insha Allahu in na zo zaka bani shi a nan za mu da tabarmar shirin.
A'a babu to.
Masu kallon mu gaba ɗaya, babu abin da ya rage mana sai dai mu gode ma abokan aiki gaba ɗaya, tun daga Abdulrahim da shi ya riƙa ɗauka mana hoto, Aimana Ja'ali da yake daraktan ɗin shiri, Umar Ja'ali da ke zaune akan na'urar sauti, Malam Aminu Ahmad Basanta da Ammar Muhammad Suleiman da ke kula da ɗaga wayar ku da kuma rubuto mana sunayen ku da sada mu da ku a cikin shirin. Sai baƙona na musamman Muhammad Hadi Muhammad Gashuwa, masu kunun me kace ma? Masu kunun goruba.
To.
Ni Umar Alhaji Yusuf na shirye shirin da gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Muhammad Hadi, sai na zo Gashuwa shan kunun goruba.
Malam Umar.
رمضان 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 يا رمضان رمضان يا رمضان. Sarkin watanni baya kai a ibada,